Ina kuke, al'ummar Arewacin Najeriya? Ku zo mu tattauna. Shin da gaske ne za ku mara wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya a zaɓen shekarar 2027? Kun san me ya jawo wannan tambayar? Gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe shi ne ya ce yankin Arewa zai goyi bayan Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Duk da dai ba mu sani ba ko gwamnan ya faɗi hakan ne da yawun al'ummar yankin, amma ya ce goyon bayan da aka baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2023 ya fara haifar da ɗa mai ido a ɓangaren ayyuka na more rayuwa, kama daga tsaro, noma da kuma makamashi a arewacin. Ya faɗi hakan ne a taron kwanaki 2 na shugabannin Arewa da aka gudanar a jihar Kaduna, domin duba irin ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi, musamman kan abin da ya shafi walwalar 'yan yankin. Yin taron dai ya biyo bayan sukar da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na fifita yankin kudu fiye da arewa wajen shimfiɗa ayyukan raya ƙasa. To amma mece matsayarku kan ikirarin da gwamna Inuwa Yahaya ya yi kan goyon bayan Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.